Tirƙashi! Aure guda 10 rigis, kuma 'ya'yan mutum ɗaya. A ranar Juma'ar da ta gabata ne a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja aka ɗaura aure guda 10 rigis kuma 'ya'yan mutum ɗaya, wato 'ya'yan ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle, kana kuma shi ne tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda ya sauka, kana wanda ke ci ya hau. An ɗaura auren ne a babban masallacin tarayyar Najeriya da ke Abuja, wato Central Mosque. Idan wannan shi ne zuwanka na farko a wannan tasha, kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi like, sannan ku yi share. An ɗaura auren ya samu halartar manya-manyan baƙi daga ciki da wajen Najeriya. Yayin da aka ɗaura auren bayan an gabatar da sallar Juma'a a shi babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Sallar Juma'ar dai ya samu halartar manya-manya da ciki daga wajen Najeriya, irin su musamman babban baƙo a wurin taron wanda shi ne Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, sannan Janar Christopher Musa wanda shi ne babban ministan tsaro na gwamnatin ta Najeriya. Kana auren ya samu halartar wasu daga cikin manya-manyan masu riƙe da sarautun gargajiya da kuma manyan jami'an tsaro masu faɗa a ji, jami'an tsaro na farin kaya kasancewar da masu kayan sarki, kasancewar aure ne na ministan tsaro, wato abun namu ne, masu abu da abunsu. Bayan ɗaurin auren, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da manya-manyan baƙi da suka zo domin ɗaurin aure, kana suka miƙa masa caffan ban girma a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kana an gabatar da nasiha wa angwaye da kuma iyayen amarya, iyayen angwayen da amaren, da kuma faɗakar da su nauyi da yake kansu wanda Allah Ubangiji ya ɗora musu na ciyarwa da shayarwa, wanda ba haƙƙi ne da ke kan da haƙƙi ke kan kowa da kowa tsakanin miji da mata, yayin da malamai suka gabatar da nasiha tare da sarakuna bayan an yi siga an ɗaura aure, aka kuma yi addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ku yi mana subscribe, ku danna mana like, sannan ku yi share wannan bidiyo. Wanda a baya dai kafin a kai ga haka an yi cece-kuce a kan shi ƙaramin ministan tsaro, wanda wani daga ɗaya daga cikin malaman jiharsa yana zarginsa da hannu a cikin ta'addanci, wanda har aka jiyo cewa shi ƙaramin ministan tsaron Bello Matawalle ya maka shi a kotu domin ya je ya kare kansa, wanda daga baya abun dai ya shashance, shi sama aka yi ko ƙasa aka yi, an sasanta ne ko kuma an ci gaba.